الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وهو العليم الحكيم. أمسي وأصبح دون خوف من قد سلمت أمري للذي سواني، سبحانه رب رحيم عالم بالحال أودني على الإحسان. يا ويح من حضروا كتاب الله لن يلقوا سوى دنك من الحجران. إن ضاقت الدنيا علي فإنني ألقى السعادة في ربى القرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهوى، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. نور الهدى وحبيبنا هو سيد فاقت محاسن وصفه الأقمار، فالروح تشرق إن ذكرت محمدا وتبث من إشراقها الأنوار. ملك الشمائله القلوب بحسنها كالبدر يسبي نوره الأبصار. هو رحمة الباري وزينة عرشه، للناس أرسل هاديا ومنارا. رباه فاجعل من محبتنا له دربا ينير إلى الجنان مسارا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ainihin wato 13 ga watan Jumada al'akira, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 27 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da darasi cikin littafin babban malami Alƙadi Iyad na Ashifa a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila a daidai wannan lokaci. Wannan shine majalisi na 16 ga wanda suke da littafi a hannunsu, shafi na 43. In kuma bugun ya saba, to a duba Alfasalus Sabi'u, fasali na bakwai. Alfasalus Sabi'u, fasali na bakwai. Fima akhbar Allah ta'ala bihi, cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari da shi, fi kitabihi, a cikin ainihin wato littafinsa al'azizi, wanda yake littafin nasa mabuwayi, wato min azimi qadrihi, wanda ke nuna girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharafi, da kuma matsayin manzilatihi, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, alal anbiya'i, akan raguwar annabawa, wa hazwati, sannan da kuma ɗaukakan rutbatihi, darajojin annabi, alaihim, akan raguwar annabawa ɗin waɗanda ba shi ba. Wannan shine dalilin da yasa Alfazazi cikin Ishiriniya zaka ji yana faɗa yana cewa: afir rusuli, yanzu a cikin manzanni ma na Allah, man bil Hashimi yushabbahu, dan Allah wane ne wanda ya isa a kamanta shi da ɗan ƙabilan nan ta Banu Hashim? Wane ne shi? A rusuli, ba wai cikin gama garin mutane ba, a cikin manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce man bil Hashimi yushabbahu, dan Allah wane ne wanda ya isa a kamanta shi da ɗan ƙabilan nan ta Banu Hashim? Babu shi. Shi yasa ya ce haramun alaihin narun qalbun ahabbahu. To haramun ne duk zuciyar da ta so manzon Allah so na gaske, ba so na hayaniya ba, su wanda ya hada da cewa in annabi ya ce a yi abu a yi, in ya ce ka bari ka bari, wallahi haramun ne a je lahira Allah ya ƙona wannan zuciyar. Shi yasa ya ce rasulun karimun. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne mai karamcin da ma a saƙar rabbahu, da ɗai bai taɓa saba ma Allah ba.
Shi yasa ya ce u'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, u'iddu hubbahu, na yi tattalin san manzon Allah li ahwalil qiyamati, saboda tsoron alqiyama. Kamar yadda wani ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce masa yaushe ne tashin alkiyama, annabi ya ce masa da kake tambaya akan ta yaushe ne, mai kai mata tattali? Ya ce ban yi tattalin yawan sallah ko kaza ko kaza ba. Ya ce walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, ina son Allah da manzon Allah. Shi yasa nan sai ya ce wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. To manzon Allah san sa ya ishe ni, sannan ina da mafaka daga malaba daga wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa idh akada Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna lokacin da Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari da annabawa, lama atitukum min kitabin, yayin da Allah ya ɗauki littafi ya ba kowane annabi, wa hikimatin, sannan ya ɗauki bayanin littafin ya ba ainihin wato shi annabi ɗin. Kowane annabi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan masa da littafi, sannan sai kuma a saukan masa to ga kuma bayanin da zai yi ainihin wato akan littafin. Shine lama atitukum min kitabin, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala wato isaukar musu da littafi, sannan kuma isanar da su wato bayanin ainihin wato littafi ɗin. Sai ya ce sun maja'akum rasulun, sannan wani ɗan saƙo zai zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya kawo ila ƙaulihi mina shahidina, har zuwa faɗin Allah ta'ala mina shahidina. Wannan cewa sun maja'akum rasulun, sannan wani manzo zai zo, a wajen malaman nahawu na kira ce, ita kuma na kira a gurinsu abin da yake gairu mu'arraf, wanda ba a sani ba. A gurin malaman balaga su kuma akan kawo abu na kira don a nuna cewa abin yana da wata daraja ta musamman. A farkon Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala da ya fara sai ce alif lam mim, da ya ce alif lam mim sai ya ce zalikal kitabu. Da aka kawo ismul ishara sai aka ce zalikal kitabu, aka kawo alif da lam. Kowa ya san littafin da ake magana shine Alƙur'ani. Da Allah subhanahu wata'ala ita fa a cikin surar sai ice walamma ja'ahum kitabu, yayin da wani littafi izo musu. Kaga za ka ɗauka cewa littafin tunda an ce na kira ne ba a san shi ba, a'a, nan na kira sai litta'azib. Yayin da wani littafi izo musu daga wajen Allah mai wata daraja kuma ta musamman a gurin Allah. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayinsa na annabi, Allah ya kira shi da wannan sunan a Ƙur'ani, ya ce masa ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lan tu'min qulubuhum. Cewa ar-rasulu an san annabi, amma nan gurin da ire-iren su da suke zuwa a Ƙur'ani irin su laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ba yana nuna cewa ba, a'a, Allah yana so ya faɗa maka cewa summa ja'akum rasulun, sannan wani ɗan saƙo zai zo. Kawo shi na kira a nan gurin, hatta annabawan da Allah ya ɗauki alƙawari da su yana faɗa musu cewa wani annabi zai zo daga wajen Allah mai wata daraja ta musamman wacce ta saba da annabawa da ku ake magana da ku, shine summa ja'akum rasulun. Idan wannan ɗan saƙon izo, me zai faru? Musaddiqul lima ma'akum, zai gaskata abin da ke gabaninku. Da haka Alƙur'ani da ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa muhaiminan alaihi, zai gaskata duk littattafan da suka gabata ne. Sai Allah yake cewa la tu'minanna, sannan wa latansurannahu, wallahi kuma za ku taimake shi. Shi yasa da ya zama Annabi Isa shine annabin ƙarshe da Allah zai dawo da shi, ba a matsayin annabi ba, a'a, a matsayin ya riga ya gama isar da risalarsa ta manzanci. Dawowarsa a matsayin cikin wannan al'umma wata alfarma ce ta bi Allah yi masa. To shi yasa Allah bai yadda yi mai haka ba sai da aka ɗauki sharaɗi da shi dama cewa in manzon Allah ya bayyana zai yi imani da shi kuma sai ya taimake shi. Duk akan haka Allah ya aiko su. Ƙala, sai Allah ya ce a ƙarartu wa akhadtum ala zalikum isri, kun tabbatar kun yi riko da wannan alƙawarin nawa? Qalu, Suka ce a ƙararna, mun tabbatar. Ƙala, sai Allah ya ce ma mala'iku: fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina. Shi yasa ya ce ila qaulihi min shahidina. Ci gaban ayan, Allah madaukakin san cewa ya faman tawalla, duk mutumin da ya juya baya bayan haka, to ya sani cewa wallahi yana daga cikin fasikai. To annabawan ba za su juya baya ba, Allah ya sani. Cewa faman tawalla, Allah yana magana da al'ummar kowane annabi ne. Cewa idan annabin shi ya yadda,